Wata mata ta kashe tsohon mijinta a jihar Kebbi. Daga Injiniya Adamu Attahiru. Wata mata 'yar shekara 30 mai suna Farida Abubakar ta kashe tsohon mijinta bayan watanni 6 da rabuwarsu a garin birnin Kebbi da ke jihar Kebbin tarayyar Najeriya. A wani bayan da rundunar 'yan sandar jihar Kebbi ta fitar ta hannun kakakinta Nafi'u Abubakar a ranar Alhamis 25 ga watan 8 shekara ta 2022. 'Yan sanda sun kama matar ne da misalin ƙarfe 11:40 na dare bayan sun samu labarin hayaniya a gidan mamacin. Rundunar 'yan sanda ta ce ta damƙe matar ne bayan ofishin yanki da ke Gwadangwaji a birnin Kebbi sun jiyo hayaniya cikin gidan marigayin mai suna Attahiru Ibrahim da ke Aliero Quarters, duk da cewa ginin a kulle yake. Wadda ake zargin tayo hayar makasa ne suka kashe shi bayan sun ji alamar za a buɗe gidan a kame su, suka tsallake katanga suka tsere, ita kuma suka bar ta a nan. A yayin da jami'an rundunar suka isa wurin, sun cimma Ibrahim kwance a cikin jini. Bayan zuwa da shi asibiti, likitoci suka tabbatar da cewa ya mutu. Kakakin ya ce ana zargin matar kuma tuni aka kama ta domin gudanar da bincike. Haka zalika kakakin ya ce tuni kwamishinan 'yan sandar jihar Ahmad Magaji Kwantagora ya umarci ofishin yanki na hukumar su tura matar zuwa sashen binciken manyan laifuka na hukumar da ke birnin Kebbi domin gudanar da cikakken bincike akan yadda al'amarin ya faru, a cewar kakakin. Tuni dai aka yi jana'izar Barista Attahiru Zugga a masallacin unguwar Aliero Kwatas da ke birnin Kebbi da misalin ƙarfe 10 na safe a ranar Juma'a, wanda kamin wannan kaddara ta faɗa masa shine alkalin kotu ta biyu da ke garin Jega. Muna roƙon Allah ya ji ƙasar rahama kuma Allah sa ya futa haskaka kabarinsa. Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.